Lokacinmu zan yi tsokaci akan abubuwa guda uku, duk da abubuwan da suke faruwa a wannan satin suna da yawan gaske, amma dai bari mu yi tsokaci akan abubuwa manya-manya guda uku, kila ma su zama huɗu. Na ɗaya, yabo ne da jinjina da godiya ga hukumar jami'ar ATBU da ke Bauchi, saboda ƙoƙari da suka yi na magance tashin hankali da ke neman ya faru a jami'a. Mun ɗan yi tsokaci a baya akan cewa bai kamata a bari wannan fitina ta faru ba. To sai gashi Allah ya sa su hukumar jami'ar sun ɗauki wata matsaya wacce ya kamata a ɗauke ta a mayar da ita template wanda za a sa ƙa'idodin ibada a jami'o'in Najeriya. Domin abin da suka yi abu ne wanda ya kamata a ce tuntuni an yi a jami'o'in Najeriya. Domin jami'a wuri ne na wayewa, na masu ilimi, kamata ya a ce ba a kawo son zuciya a ciki ba. Babban abin da yake nuna mutane na da ilimi ba sa bin son zuciya shine ya zamana cewa an ba wa kowane ɗan adam haƙƙinsa ba tare da an karya dokokin ƙasa ba. Kuma dokokin ƙasar nan a fili suke akan cewa kowa yana da 'yancin ya bautata wa Allah a irin yadda ya fahimta, ba wanda ya isa ya hana ka. Da aka kaga da aka dawo aka ce to shi liman shi ma mun yaba masa da ya koma kan aikinsa, ya koma masallacinsa. Wancan masallaci da aka ba da approval a fasa shi, an janye approval ɗin, saboda an gano ai abin da ya sa suka nemi a ba su damar su gina masallaci shine zaman lafiya suke nema. Nan inda suke an hana su, inda yake na gaba ɗaya ɗin ba ma masallaci ɗaya ba ne, ya kai biyar ko bakwai, amma an hana su su yi tasu ibadar a ciki, don haka suna neman inda za su yi ibadarsu. To yanzu an dawo an yadda za su yi ibadarsu a cikin waɗannan masallatai, kuma an yadda suna cikin harkar limancin masallacin. Kuma dama haka ya kamata. Duk inda yake jami'a ce ko makaranta ce ta gwamnati wanda yake kowane ɗan Najeriya zai je ya shiga karatu a wajen, to ko dai a ce duk aƙidun da ake da su a Kiristanci da Musulunci kowa a masa wurin ibadarsa ko a bar shi ya yi wurin ibadarsa, ko kuma a ce wuraren ibadan jami'o'i musamman babu mai shi, ba wata aƙida da za a ce za a bayyana ta a ce ita ce mai shi. Saboda haka kowane musulmi ya je ya yi irin musuluncinsa a wannan wajen. Wannan zai sa jami'a ta zama wuri ne da ake shuka wa 'ya'yanmu religious tolerance, ƙyaliya irin ta addini. Idan a jami'a ba za a iya zaunawa lafiya a masallaci a yi ibada kowa ya yi tashi ba, wayanda ake ƙyanƙyashe a jami'an nan ya za a yi su zama shugabannin ƙasa waɗanda za su iya yin adalci ma kowane addini? Ina fata za su gurɓace, su ruɗe a wajen. Don haka muna godiya ga wannan jami'a, kuma muna kira ga NUC, National University Commission, hukumar da take kulawa da jami'o'in Najeriya, Ta ɗauki abin da aka yi a ATBU ya zama template, ya zama allon da za su kwafi tsarin da za a sa dokoki a jami'o'in Najeriya akan gudanar da wuraren ibada. Wannan shawara ce, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Sai mu je ga tsokacinmu na biyu, ƙila ma da na uku, wanda shi zai nuna maka mahimmancin lallai kar a yi wasa da rigimar addini. Ka je jihar Niger, me ya faru? Gwamman mutane aka kashe akan rikici tsakanin makiyaya da manoma. Kullum fa labarin Najeriya kenan, musamman arewacin Najeriya. Ba a daɗewa sai ka ji an yi rikici, an kashe mutane a Benue, a Plateau, a Niger, a ina ne, a Taraba, a ina ne, a kan me? A kan rigima wai tsakanin manoma da makiyaya. Ni a tunanina, tunda manoman nan da makiyayan nan suna da addini, domin mafi yawan 'yan Najeriya suna da addini, ai addini yana da rawar da zai taka wajen rage rigingimu a ƙasar nan. Rigingimun sun yawa. Maganan nan da nake maka fa, akwai kuma gwamman sojoji, shine lokacinmu na uku. Gwamman sojoji 'yan Najeriya sun bata da makamansu a hannunsu, an neme su an rasa. Tunda aka yi ba ta kashi da su da Boko Haram, ana kyautata zaton guduwa suka yi. Har yanzu hukumar soja a sani na bata fito ta yi cikakken bayani ba, amma kowanne ka ɗauka, sawa'un kashe su aka yi a wannan ba ta kashin, gudu suka yi, ko me ya faru, kowanne ka ɗauka musiba ce wacce da wanne ƙasar nan za ta ji ne kam. Kuma a ce an bari an zo ana rigimar addini hatta a jami'a, wai ba za a iya yin sallah, kamar sai ka ce wayanda aka tara ɗin ba masu hankali ba. Ka san bambancin masu tunanin dabbobi da masu tunanin mutane shine kyaliya, kau da kai. Dabba ita ce za ta ce sai abin da take so za a yi sannan a zauna lafiya. Mutum kwa mai hankali shi in ya ga abu ba haka yake so ba, amma saboda ya san mahimmancin zaman lafiya sai ya kau da kai, sai ya ƙyale. Wannan shine bambancin dabbobi da masu hankali. Muna fatan 'yan Najeriya, musamman masu karatu a jami'o'inmu, 'ya'yanmu da suke karatu a jami'o'i, don Allah su daina shiga jami'a da rigimar addini. Sannan kuma muna kira ga shugabannin Najeriya, musamman tun daga kan ministan ilimi har zuwa shugaban abin nan NUC, lallai ne su ɗauki template kamar yadda na faɗa a baya, su koyi abin da aka yi a jami'ar Tafawa Balewa, su ɗauke shi su yi mar gyare-gyare, ya zama dokoki ne da za a gudanar a jami'a. Ga yadda za a dinga sallah ko wa'azi a jami'a, babu maganar wani ɓangaranci a ciki. Kawai yara sun zo ne don su koyi ilimi, to a bar su su koyi ilimi ba tare da koya musu rigimar addini ba. Domin ka koya musu tun daga jami'a, in suka je ya za a yi su haɗa kan ƙasa? Na me kace labai?
Allah saka wa malam.
Amin.
Da malam zai sa ma a yi rubuta wannan shawara, to mu za mu iya kaiwa inda ya kamata.
To ɗan kai dai, ai ku ne ya kamata ku sa a rubuta. Ni na faɗa, sai a samu masu rubutu, tun da ni rubutu a wajena. Allah ya sa mu dace. To bari mu ci gaba da karatunmu. Wakala ta'ala, za mu tashi ne inda malamin ya ce wakala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a falam yasiru fil ardi fayanzuru, shin ba za su yi yawanta a bayan ƙasa ba? Fayanzuru, su je su duba. Ai shi yasa kar ka zama kifin rijiya.
A ce ba inda ka sani sai ƙauyenku, ka dinga yawaitawa. Ko da a ce ba za ka yawaita da ƙafarka ba, to yanzu duniya ta zama wuri guda, za ka iya leƙa ta kana daga ɗakinka, ka dinga jin labarai duniya, kana sanin me yake faruwa a duniyarka, ka dinga shiga intanet kana nemo labarin menene yake faruwa a duniya, ya za a yi ka tafi da rayuwar yau. Ko da yake alhamdulillah akwai ci gaba wajen yawan amfani da intanet a Najeriya, yanzu ana tafiya da duniya. To amma matsalar sai ka je kuma ka duba menene mutanenmu suke yi a intanet din, to nan ne kuma fa matsalar fa. Yau intanet wuri ne da za ka faɗaɗa sana'arka. Wallahi ko gaban likita ka je ka gan shi da waya a hannunsa, ko irin wannan tab ɗin a hannunsa, ko kwamfuta a gabansa, sai ya tambaye ka me yake damunka, ka ce kaza da kaza da kaza, sai ka ga yana tattaɓa kwamfutan nan. Don kai wasa da AI yake duba gaba, artificial intelligence ne yake controlling din, yake guiding din shi, yake nuna masa ai tun da ya ce kaza ciwo kaza ne, kuma yanzu maganin da ake amfani da shi a wannan zamanin shine kaza. Kuma duk asibitin da ba a kai wannan matakin ba, to gaskiyar lamari akwai gyara. Duniyar ci gaba take yi, amma mu kuma mutanenmu, maimakon mutum ya yi amfani da intanet ya faɗaɗa kasuwancin shi, ya faɗaɗa iliminsa, ya faɗaɗa fahimtarsa ta addini, ya faɗaɗa komai nashi, a'a, sai ka je ka same shi, shi yanzu ya an sama masa kafar zage-zage. Shi ke na yanzu abin da 'yan arewa suke yi a intanet shine a ta zage-zage. Allah ya sauke. To Allah Tabaraka wa Ta'ala, saboda ya nuna maka mahimmancin ka dinga yawatawa kana sanin duniyar da kake ciki, so huɗu ya maimaita wannan. A wuri na farko, in ka duba Suratu Yusuf, Allah ya ce: "Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahlil qura, afalam yasiru fil ardi." Allah ya ce ba mu taɓa aikowa kafin kai, ba mu taɓa aikowa ba sai mazaje, nuhi ilaihim, waɗanda za mu musu muke musu wahayi. Nan kuma in kai wasa za ka ga masu maganar feminism. Kasan wani abu ne wanda yana nan an fara tattauna shi, amma ko da yake ba a fito da sunan shi feminism. Feminism, yan uwa, ba matsala ba ce, sai idan an wuce gona da iri. An wuce gona da iri shine matsala. Kare haƙƙin mace ba matsala ba ne, ai tana da haƙƙi, Allah ne ya ba ta haƙƙin. Inda yake da matsala, 'yan uwa, shine a su je su ɗauko jabin feminism, domin feminism ɗin ma biyu ne in ba na manta ba: akwai equity feminism, akwai equality feminism. Akwai wato neman a daidaita mace da namiji a haƙoƙi, ba a daidaita ta da namiji akan cewa dukkansu ɗaya ba ne, shine equality feminism. To ni a fahimta ta, wannan shine Musulunci bai yadda da shi ba, bal hankalin ɗan adam ma ba zai yadda da shi ba. Ba zai taɓa yiwuwa ki ce ke da mace ko da namiji komai naku ɗaya ba ne. A wannan ba zai yiwu ba. Ke ma kin sani ƙirar ku ba iri ɗaya ba ce, ko ba a samu bambanci a nan ba? An samu bambanci. Don haka inda ake maganan shine haƙƙinki, kina da haƙƙi, yana da haƙƙi.
Duk namijin da bai yadda da wannan ba, to kuma bai yadda da Alkur'ani ba, domin Alkur'ani ne ya ce walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'rufi. Su matan suna da irin haƙƙin da yake kansu, amma an yadda walin rijali.